Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu, abokan hira, barkanmu da warhaka. Da Allah yau ina son roƙi wani alfarma a gare ku. A ƙasan wannan bidiyon akwai link da na sauke na wata tasha a TikTok da ake ɗora labarai na wadda aka buɗe da sunan Abokiyar Hira. Don Allah ina son ku shiga cikin link ɗin ku yi reporting ɗin tashan nan har sai an rufe ta. Saboda a haƙiƙanin gaskiya wadda ta buɗe tashan nan, ko mace ne ko namiji, suna cutar da ni. Tunda ɗaukan content ɗina suke gaba ɗaya suna zuwa suna ɗora a can, kuma suna diverting ɗin audience ɗina ne daga YouTube suna kaiwa TikTok. Kamar dai suna ƙoƙarin su kashe min tashata ta YouTube ne. Saboda haka don Allah ina roƙon alfarma a ta reporting ɗin shafin har sai an rufe shi a TikTok. Akwai link ɗin a ƙasan wannan bidiyon. Na gode. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ba ni da gata, kashi na 5. To uwar gulma, ni ma ban sani ba. Ki je ki tambaye ta mana, ai kin san hanyar ɗakin nata. Faɗin Fasila tana maka mata harara. Jamalo ta dafe ƙirji tana faɗin, in mutu maza su kai ni ba mata ba. Ko ke sai da kika kwashi shekaru 7 kafin Hajiya Babba ta bari kika fara hawa sama. Shi ma iyakacin ki ɗakin aje kayan wanki ki fito da su ki kawo nan a wanki. Balle ni zuwan jiya jiya. Ko fa shekara ban yi ba a gidan nan. Satin gaba dai zan cika shekara guda. To ai kuwa wannan kyakkyawar yarinya dai ta zo a sa'a. Domin kuwa har babban falonta ta shiga da ita. Zo ki ga yadda mamaki ya kusan kashe ni. Faɗin Fasila tana kallon Jummalo, wadda ta saki baki da hanci tana kallonta. Haba dai Fasila, Hajiyan ce ta kai ta har babban falonta wanda daga ita sai Alhaji da 'ya'yanta ke shiga? Yadda kika ji, faɗin Fasila tana ficewa daga washin room ɗin. Kan abu ta kazan nan kai yasa, lalle wannan yarinya kin zo da sa'a. Duk da yake Hajiya ta kirki ce, sai dai tana da mugun rashin yarda ne, ko in ce duka matan Alhaji ma haka suke. To wai ma ni ina ruwana? Faɗin Jummalo, sannan ta ci gaba da wanke kayan cikin washin mashin ɗin. Oga Solomon, wetin happen? You no dey talk since that fat woman wey hold that pretty girl hand pass here. Baba Haruna, na something wey dey kill me in this house. The thing wey Alhaji son dey do, e no good. And his mother know everything wey him dey do. Yesterday night, if you see how he come back from club, e be like say he wan kill me with his car. E wan like say he wan remove my ear. He is drunk, and na his baby who dey drive the car. No be that one dey worry me sef. Na that pretty girl who that stupid woman bring earlier. Na she tell me say na madam say make she bring her to do work for that stupid child of her. I pity for that chikili girl. I know that stupid he go spoil her. The boy na real ashawo. Every day in dey bring 3 to 4 women to sleep with him. Imagine, this chikili pikin that is not up to 20 years. Chai, God dey see everything. Oga Solomon ya faɗa cike da tausayi da jimami. Ha! No be only that thing wey dey worry me. Even me sef, I dey pity for that girl. I can't count the maids who that stupid little brat raped for this house. Even the girl that was fired. Where is that her name? I can't remember. Baba Haruna ya faɗa yana kallon Oga Solomon. Sakina. Oh, that girl is very calm. Oga Solomon ya faɗa. Yawwa, that is her name, Sakina. He impregnated her. That is the reason why Hajiya Mansura fired her. What? When did that happen? Oga Solomon ya faɗa da ƙarfi. Hey, ni fa matsala ta da kai kenan. Ba ka iya magana a hankali. Yanzu idan wani ya jifa, kuma ka san akwai munafukai 'yan kai report. Oga Solomon ya ajiye zuciya yana faɗin, I'm sorry, Baba Haruna. I was shocked, that is why. But the thing wey Hajiya Mansura dey do is not fair at all. Alhaji know nothing about this. Baba Haruna ya zaro idanu yana faɗin, I swear you no know anything about this. Alhaji na good man na. I swear if he know what his wife and his son dey do, he go finish them. He will send Hajiya Mansura to her parent house. I pray make him send that old bitch to her parent house. Taɓa shi da kafa Baba Haruna ya shiga yi, yana nuna masa ɗan ƙwairo da ke towa wajensu. An zauna ana sana'ar da aka saba kenan? Faɗin ɗan ƙwairo yana hararar su. Babu wanda ya kula shi a cikinsu. Oga Salama ne ya buɗe masa ya ƙaramar ƙofa kasancewar fita zai yi. This ɗan ƙwairo ko na original amebo. Faɗin Oga Salaman cikin raɗa. I never see amebo before like him.
Faɗin baban Haruna yana dariya tare da miƙa Oga Solomon hannu suka tafa. Babu abin da kake gani a ɗakin sai hayaƙin shisha da ya turnuƙe ɗakin kamar ɗakin boka, sai ƙarar kiɗan da ke tashi kamar gidan casu. Zokar shisha yake cike da ƙwarewa yana fesar da hayaƙi. Ga 'yan mata guda huɗu, ɗaya tana wajen kansa tana masa massage a kansa, ɗaya kuma tana shashafa jikinsa, ɗaya kuma tana mammatsa masa ƙafarsa, ɗaya ta ƙarshe kuma tana jujjuya jikinta a gabansa. Gefe guda kuma ga cincirin da abokanansa nan su takwas, kowanne da shisha pot wadda ta ji mix da kayan maye a ciki. Biyu daga cikin abokan nasa kuma suna cikin ɗaki ɗaya da 'yan matansu suna amfani da su. Hey, Suhail, har yanzu wai ba a fara kawo mana abinci ba? Ko 'yan aikin gidan naku sun ƙare ne? Wani buɗe idanu Suhail ya kalle su. Kana ya lalubo wayarsa da ke can center table gefen kujera. Ya yi dialing ɗin number Sweet Mom sannan ya kara a kunnensa. Ke saboda ke bakar annamimiya ce munafuka, shine kika kai mata 'yar aikin da nace ki kawo min ko? To ko ki je duk yadda zaki ki maido da ita wajena, ko kuma wallahi zaman Abuja ya gagare ki. Faɗin Hajiya Mansura kamar za ta kwaɗa kan da lamari. Hajiya, ki min rai don girman Ubangiji, wallahi ke ne niyyar kawo ita, shine ta ce na bar mata ita, ke kuma na samo miki wata. Dan Allah ki yi haƙuri ki bani zuwa jibi, wallahi zan samo miki wacce tafi wannan girma da komai ma, wacce za ta iya duk ayyukan da zaki saka ta. Faɗin Kandala. Za ki rufe min baki ko sai na kwaɗa miki mari? Ita waccan yarinyar nake so, kuma duk yadda zaki ke kika sani. Kamun Kandala ta ƙara magana, wayar Hajiya Mansura ta yi ƙara, ta ɗauki waya kan kujera. Ganin mai kiran yasa Hajiya Mansura ta sallami Kandala da hannu, sannan ta ɗaga kiran. Sonia, aka yi? Wani abu kake buƙata? Kasancewar Suhail ya tsamu da shaye-shaye, muryarsa har fashewa ta yi. Idan ya magana za ka ɗauka gardi ne ɗan shekaru 30, nan kuwa ko shekara 20 bai ba. Mom, we need food right now. Amma kar ki turo min wannan 'yar iska yarinya. Kar ka damu son, ai tuni na kore ta yau ɗin nan, har na sa an kama maka wata ma, kyakkyawa da ita, wacce za ta yi duk aikin da ka saka ta. Ba ma za ta wuce shekaru 10 ba, sai dai fa wacce matar ta yi mana overtaking. Ya matsa fuska yana faɗin, wace ce wannan a cikin gidan nan da za ta yi mana overtaking? Ina kallon ta kuma. Wace ce kuwa banda matar ubanka mai isa, wai ita jinin sarauta? To ina ruwana da jinin sarautarta? Ko da a ce sarki ne ubanta, idan ta yi min ba ƙyale ta zan ba. Don haka a karɓo yarinyar nan ko ta halin ƙaƙa, kuma a kawo min abinci in 5 minutes. Suhail na gama faɗin hakan ya datse kiran, sannan ya kwantar da kanshi a jikin kujera. Da har hankalin shi ya tashi da ya ji an sami yarinya ya shekaru 10. Lalle ashe zai more. Hannunta ɗauke akan faranti ta dawo falon. Ta yi murmushi saboda ganin Binta da ke wajen labule sai shafa take. Ta aje faranta akan center table ɗin da ke shimfiɗa a falon. Gara aje faranta ne da hankalin Binta wajen Hajiya Na'ima da ke tsaye tana kallonta. Dawo nan ki zauna ki ci abinci. Faɗin Hajiya Na'ima tana nuna mata abincin. Ta ƙaraso ta zauna a ƙasa. Ta buɗe plate ɗin saman da aka rufe abincin da shi. Sai ta zaro idanu tana kallon farfesun kaza wanda ya sha kayan lambu har da Irish potato a ciki. Ta ce, duka wannan nawa ne? Ta tambaya tana kallon Hajiya Na'ima da ita ma kallonta take. Eh, duna ki ne, ki ci sai ya ishe ki. Idan baki ƙoshi ba ma ki min magana zan ƙaro miki. Kai, amma na gode miki sosai. Gaskiya garin nan kuna da kirki, kuna ba mutane abinci masu daɗi sosai. Ta faɗa hakan sanda ta ɗauki tsokacin ya ta kai baki tana yaga. Wayyo, wayyo, daɗi kashe ni, wannan ma da daɗi yake. Dan Allah ki riƙa bani kullum kin ji, zan riƙa miki duk abin da kike so. Binta ta faɗi tana karkaɗa kanta. Hajiya Na'ima ta girgiza kai tana murmushi, sannan ta nufi hanyar da za ta kai ta ɗakinta. Sai da Binta ta cinye farfesun rabin kaza nan da Irish tas, kana ta kafa kai ta shanye roman, ta siɗe hannunta, sannan ta ɗauki gorar ruwa ta kafa baki, ta sha fiye da rabi. Kana ta ajiye, ta saki gyatsa, ta jingina da kujera. Cikin ƙanƙanin lokaci bacci ko ya awon gaba da ita. Karfe 2:30 na rana, wata 'yar budurwa wacce ba za ta wuce shekara 13 zuwa 14 ba, ta shigo ɗakin sanye da uniform dark purple, suit da skirt, shi ma dark purple, sai rigar ciki da ta kasance light purple. A jikin gaban suit ɗin akwai logo na makarantar mai ɗauke da tambarin makaranta da kuma logon su. Sai baby hijab daidai wuyanta, shi ma ya kasance dark purple. Jakar ta fashion mai kyau ita ma dark a kafaɗarta. Ba ƙaramin kyau kayan suka yi mata ba. Tsaye take akan Bintu wadda ke sharar bacci. Gaban rigar nan ta yi biji-biji da roman farfesun da ta gama ci. What a beautiful creature, faɗin Fanan da ta ɗan duko tana shafa gashin kan Binti.
Don ta tabbatar shin nata ne ko kuwa attachment aka saka mata. Murmushi Binti tai saboda mafarkin da take, tare da murgina ƙafarta ta sauka akan plate ɗin da ta gama cin abincin. Ita kuwa Fanan mutuwa tsaye tai, saboda wani mugun kyau da murmushin nan nata ya ƙara ƙawata fuskarta da shi sakamakon dimples ɗinta da ya loɓa. Koma gefen da ta juya Fanan ta yi, ta tsuguna tana kallon fuskarta. Ke kyakkyawa ce, Fanan ɗin ta faɗa tana taɓa kumatunta inda ya loɓa. Idan kin gama ƙare mata kallo, sai ki wuce ki je ki cire uniform ɗinki, ki wanka, ki zo ki ci abinci. Faɗan Hajiya Na'ima da ta fito hannunta riƙe da waya tana danna. Tashi Fanan ta yi ta isa wajen mahaifiyarta, ta rungume ta tana faɗin, "Anna, I'm home." Sannan ta saki Hajiya Na'ima ta mai da kallonta zuwa ga Binti da har a lokacin bacci take. Ta ce, "Wace ce wannan?" da harshen Fulatanci. "Sabuwar mai aiki ce, za ta riƙa taimaka miki da aiki." Ita ma ta bata amsa da Fulatancin. Kai, amma yarinya kyakkyawa ce. Na samu ƙawar da za mu riƙa labari da ita. Anna, ki sa ta a makarantarmu, zan dinga nuna 'yan makarantarmu ita. Faɗin Hanan da harshen Fulatanci. Kar ki damu, zan sa ta a makaranta. Je ki canza kaya ki zo ki ci abinci. Hajiya ta bata amsa da a cikin harshen Fulatanci. Na gode Anna, ina son ki. Ni ma ina son ki Fanan. Hajiya ta maida mata da murmushi tare da jin ƙaunar 'ya autar tata. Ita kuma Fanan ta bi ta kwarido ta wuce ɗakinta, tana jin daɗin sabuwar ƙawar da aka kawo mata. Ƙara sa wajen da take kwance Hajiya Na'ima tai, ta bubbuga ƙafarta a hankali. Hadan kai ne? Binta ta faɗa tana buɗe idanuwanta akan Hajiya Na'ima. Au, ke ce? Ashe mafarki nake, faɗin Binta tana matsatsaka idanuwanta. Ki kira ni da Anna, ba ke ba, kin ji? Hajiya Na'ima ta faɗa sanda take ɗago Binta ta tashi zaune. Anna, fitsari nake ji. Binta ta faɗa kamar za ta yi kuka. To tashi mu je in kai ki ɗakin Fanan, sai ki yi a can, har da wanka tare da alwala. Ki yi sallah, kin ji ko? Hajiya Na'ima ta faɗa tana riƙo hannunta. Suka nufo hanyar ɗakin Fanan. Sai da Hajiya ta ƙwanƙwasa sannan ta tura ƙofar ta shiga. Babu kowa a ɗakin sai ƙarar ruwa da take ji daga bayi. Haka ne ya tabbatar mata da Fanan ɗin tana ciki ta fara wanka. Binta kuwa sai bin ɗakin take da kallo da komai ya kasance baby pink. Ga hotunan babi na a jikin bango da kuma manya-manyan teddies a kan gado da shi ma kalar pink ne har da zanin gadon. Zauna a nan ki jira ta fito, sai ke ma ki shiga ki wankan. Hajiya Na'ima ta faɗa. Kamin Binta ta ce wani abu, Fanan ta buɗe ƙofar ta fito ɗaure da tawul a jikinta. Zaro idanuwa ta cike da murna tana faɗin, "Beauty, kin tashi?" Ta faɗa haka ne tare da kamo hannun Binti ta zauna da ita a bakin gado. Binti kuwa mamaki ne ya kashe ta yadda kowa a nan garin ya san sunanta. Ga ta nan ki koya mata yadda za ta yi amfani da bayi, sai ki bata ɗaya daga cikin kayanki ta sa. Faɗin Hajiya Na'ima cikin harshen Fulatanci. To Anna, ɗaki na za ta riƙa kwana ko? Fanan ta tambaya. Eh, a nan za ku riƙa kwana tare. Hajiya ta bata amsa. Yauwa Anna, haka nake so. Har Hajiya Na'ima ta kai bakin ƙofa, Fanan ɗin ta sake cewa, "Anna daga ƙauye ta zo?" Eh, kawai Anna ta ce, ta fice daga ɗakin. Kamo hannun Bintu Fanan tai tana faɗin, "Menene sunanki?" Ni sunana Fanan Usman Mai Rabo. Kefa? Sunana Binti, Binti, yauwa Binta Hashimu Mai Goro. Binta ta faɗi tana mai jin daɗin tuno sunan da Kandala ta faɗa mata akan duk wanda ya tambaye ta sunan mahaifinta. Nice name. Amma sunanki kenan Binti? Ko kuwa nickname ɗinki ne? Fanan ta tambaya. Ne name ne me? Menene ne me kuma? Dariya ta zo wa Fanan ɗin. Ya kuwa ta sake ta har towel ɗin jikinta ya kusan zamewa. Baki taɓa zuwa boko ba ne? Faɗin Fanan. Ni ban taɓa zuwa ba. Hadan ne kawai ke zuwa. Binti ta bata amsa. Waye kuma Hadan? Fanan ta tambaya. Baki san shi ba. Binta ta amsa tare da sake faɗin, fitsari nake ji sosai. Oh, sorry. Taso mu je in nuna miki yadda zaki amfani da bayin. Fanan ta faɗa sanda take nufar bayin, Binta na biye da ita a baya. Fanan ta kai hannu kan wani kyakkyawan famfo, sai ga ruwa sha. Aiko Binta ta yi wani irin tsalle, ta fito daga bayin da gudu jikinta na rawa. Da gudu ita ma Fanan ɗin ta bi bayanta tana faɗin, "Lafiya Binti, me ya faru?" Gani ne kin sa hannu a jikin wani abu, kawai sai na ga ruwa yana fitowa. To Allah akwai dodo a cikin bayin nan. Fanan ta yi dariya tana kama hannun Bintin suka koma bayin. Ki kwantar da hankalinki, babu wani dodo a ciki. Zan koya miki yadda ake amfani da komai a cikin nan wajen. Sai da Fanan ɗin ta koya mata yadda ake amfani da komai, kasancewar Binti na da saurin fahimta da ɗauke abu a kai, Ta fahimci yadda ake amfani da bayin. Dan Fanan bata fita ba sai da ta tabbatar Binta ta gwada amfani da wasu abun tukunna ta fita. Ko da Binta ta fito, da na har Fanan ta gama shirya cikin wando pink da riga white. Sai ta yi fakin ɗan gashinta a gefe da pink ɗin ribbon. Kasancewa ta ita ɗin ma 'yar kwalisa ce, kuma ita ma tana da gashi ba laifi don ya zubo har kafaɗarta. Yauwa, kin yi alaula? Fanan ta tambayi Binti. A'a, ban yi ba, Binti ta bata amsa. To kuma ki je ki, lokacin sallah na ta wucewa, ba kyau wasa da sallah, faɗin Fanan. Koma bayin tai ta ɗauro alaula ko in ce shirme, kana ta dawo ɗakin. Tuna har Fanan ta fiddo mata da wata riga da siket 'yan kanti kalar pink da ratsin purple a jiki. Dan Fanan gaba ɗaya kayanta da wuya kaga babu kala ɗin pink a jiki, don ko a school sunanta Pinky. Na yi alaular, Binta ta faɗa. Yauwa, goge jikinki sai ki shafa wannan man, ki saka waɗannan kayan, sai ki sallah, ga prayer mat nan na shimfiɗa miki. Kallon man ta dinga yi tare da faɗin, to Fanan, ya ake shafawa? Ban iya ba. Cike da mamaki Fanan ɗin take kallonta, sai ta ce, na taɓa so ɗaya, amma ba ni na shafa ba, wata ce ta shafa min. Lord in heaven, Fanan ta faɗa tare da riƙe goshi. Me kika ce? Binta ta tambaye ta tana kallon Fanan ɗin. Oh, nothing, ban ce komai ba. Yanzu dai kalli ki ga yadda ake shafawa. Fanan ta faɗa sannan ta matso lotion ɗin ta shafa. Ita ma Binta ta yi kamar yadda ta ga Fanan ɗin ta yi. Powder Fanan ta ɗauko ta shafa mata tare da taje mata gashin kanta ya zubo har tsakiyar bayanta. Ta kuma kama mata shi da ribbon ta bar jela tana reto ba tare da ta naɗe ba. Kina da gashi Binti, faɗin Fanan. Ke ma ai kina da shi Fanan. Naki baƙi ba irin nawa ba, ya fi nawa kyau. Kai Allah naki ya fi kyau. Duba fa ki ga, ga cika ga tsaho, gashi baƙi sosai. Yanzu dai tashi ki sallah sai mu je falo. Fanan ta faɗa tana miƙa mata hijab. Kayan da Fanan ɗin ta fito mata da shi ta saka tare da hijab ɗin. Kana ta hau kan da duma. Kai tsaye babu wani tada iƙama bari a kai ga karatun sallah ta tafi sujada. Waro idanu Fanan tai tana kallon Binti cike da tsoro da kuma tsantsan mamaki. Ita kuwa Binti bayan da ta ɗago daga sujada sai ta yi ruku'u ta kuma ƙara yin sujada. Haka ta dinga yi har sai da ta yi raka'a 8. Kana ta ce assalamu alaikum sau 5 ba tare da ta miƙe ba. Ta kalli Fanan tare da faɗin, Fanan na gama. Baki sake Fanan ta ce, yanzu wannan sallah ce kika yi? Haka ake sallah? Eh, haka na ga ana yi a garinmu. Lallai, to wallahi duk 'yan garinku ba su iya sallah ba. Kuma mu je wajen Anna ki ji. Faɗin Fanan tana yin hanyar falo, Binta na biye da ita a baya. A falo suka samu Anna tana kallon tashar Arewa 24. Suna haska shirin mata a yau. Anna, wallahi akwai matsala. Wannan yarinya bata iya sallah ba fa, kuma ta ce wai 'yan garinsu duk haka suke sallar. Ta faɗa da harshen Fulatanci. Kalanta Anna tai tana faɗin a a a. To ya ake yin sallar? Daga sujjada fa take fara sallah, ko karatun sallah ba ta yi. Gaskiya akwai matsala. Za ku riƙa zuwa karatu tare idan malamin ku ya zo. Ke ma ki riƙa koya mata a hankali. Faɗan Anna tana mai da hankalinta kan TV. Lallai yarinyar nan tana buƙatar taimako, ta faɗa a cikin zuciyarta. Fanan kuwa dining ɗin da ke falon ta nufa, ta zauna ta zuba farfesun kaza da sinasir, kana ta zuba Binti. Da kyar Fanan ta iya cinye rabin sinasir ɗin tare da cinyar kaza, ta ture plate ɗin gaba. Ita ma Binti kasancewar ta ƙoshi, rabin sinasir ɗin kawai ta ci. Kaza ce dai ta ƙara cin cinya da wata tsokar nama, har ta lalata gaban rigarta da farfesun kaza. Oh my God, dubi yadda kika lalata gaban rigarki, gashi malam ya kusa zuwa. Kuma tare za mu je fa ki koyi karatu a wajen shi. Mu je in baki wata riga ki canza. Faɗin Fanan tare da miƙewa. Ita ma Bintin ta miƙe ta bi bayan ta zuwa ɗakinta. Tsaye yake a gaban katakon plasma da ke manne a bangon ɗakin. Ya kai hannu ya ƙaro volume ɗin home theater ɗin. Kana ya canza music ta cikin wayar da yake hannunsa, kasancewar da aux ke amfani. Waƙar D'banj ya saka Fall in Love, ya tashi yana bin waƙar. A matuƙar fusace ta banko ƙofar tare da shigowa, ta kashe home theater ɗin, ta buga waya da bango. Kana ta juya ta kalle shi idanuwanta sun kaɗa saboda ɓacin rai. Ta ce, Abu Sufiyan ba za ka kashe ni ba wallahi, sai lokaci na yayi. Yanzu da girman ka saboda kai shashasha ne baka san inda yake maka ciwo ba, za ka cika min faɗina da hayaniyar waƙe-waƙen banzanka? To wallahi ka kiyaye ni. Da ku manyan zan ji, ko da ƙanwar ku Sabirin da ke nema ta sa min hawan jini, mahaifinku na ɗaure mata gindi. Ko rantsuwa ne ba zan yi kafara ba, Abu Sufiyan ba kai sallah asuba ba. Maimakon ku da kuke maza kuma manya, ku tsaya min akan ƙanwarku.
Da take nema tafi ƙarfi na, amma ku kanku nema kuke ku haukata ni. Haba Abu, kun yi min adalci kenan? Ana zuga ku kuna ƙara taɓarɓarewa? Ku ana ku tunanin ƙaunar ku ake yi ko? To wallahi idan za ku nutsu ma gara ku nutsu. Shekara 3 kamar yau ne a wajen Ubangiji. Ai babban wannan ku zai dawo. Hajiya Sakana na gama faɗa hakan ta juya ta fice, tana jin wani ƙuna a ƙasan zuciyarta. Tana fita Abu Sufyan ya taɓe baki tare da faɗin, kai wallahi mom kina da matsala. Daɗin Anti Junaina kenan. Ba ruwanta da saka mutum idanu. Ya faɗi hakan ne sanda ya ƙara kunna home theater ɗin, amma wannan karan ya rage volume ɗin. Ya ci gaba da mamin ɗin waƙa yana rawa. Ya Allah, kana kallon komai, ka taimaka min game da lamarin ‘'ya'yana. Sannu wacce duk duniyar nan ita kaɗai take da ‘'ya'ya. Ni fa wallahi akan takura ‘'ya'yana za a iya samun mugun saɓani da ni da ke Sakina. Ke ba za ki yi koyi da Junaina ba? Ba kya gani yadda take da ‘'ya'yanta har da nakin ma? Kamar ƙawayenta? Tana barin su su yi duk abin da suke so, in dai ba cutar da su zai ba. Cutarwa ka ce Alhaji? Cutarwa ma na nawa? Ai Junaina da ku kun daɗe kuna cutar min da ‘'ya'ya wajen ɗora su akan hanya mara ɓullewa. Barin ma Sabrin da kuka riga da kuka halakar da ita. Kuma wallahi tallahi sai Allah ya tambaye ku akan haka. Kun sa Sabrin ta fi ƙarfi na. Yanzu haka ka duba agogo ka gani, almost 4. Amma yarinyar nan bata dawo daga makaranta ba, bayan an tashi tun ƙarfe 2. Kuma na aika direba ya ce makaranta a kulle take bata can. Na maka magana ka ce mu wai ai ta san garin ba bacewa za ta yi ba. Haba, haba mana, haba Alhaji. Kai kana ganin hakan daidai ne? Ina take zuwa? Da izinin wa take fita? Yadda yanzu yan kidnapping ɗin nan suka yi yawa a gari, idan aka sace ta fa? Duk maganganun da Hajiya Sakina take yi bai shige shi ba, sai magana sace Sabrin ɗin da ta yi ne ya girgiza shi. Waya sai zaro daga aljihu, ya yi saurin nufa wajen motarsa yana kwala direba kira. Da gudu direban ya zo ya duka a gaban Alhaji Saifullahi. Wawan mari Alhaji Saifullahi ya ɗauke shi da shi, sai da ya kifa ƙasa. Kana ya nuna masa hannu yana faɗin, wallahi duk ranar da ka ƙara shigo min gidan nan ba tare da Sabrin ba a bakin aikinka, kuma sai na yi shari'a da kai. Kai wallahi ba zai yiwu ba ma, bodyguard zan ɗauko wa ‘'yata. Kamar mahaukaci haka Alhaji Saifullahi ya bangaje Shafi'u, ya wuce ya shiga mota ya ja a guje, ya bar gidan da mai gadi tuni ya buɗe masa gate. Ganin abin da ke faruwa kada shi ma ya samu nashi rabon. Taɓija. Wai dama akwai uba irin, wai dama akwai iyaye irin Alhaji Saifullahi kuwa? Wannan wani irin makantar soyayya ne ke yi wa Isa? Ta. Ai ko duk matar da Allah ya haɗa da miji irin wannan, tana da jan aiki wajen tarbiyyar 'ya'yanta. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.